صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, shekara ta zagayo, gashi mun zo mun kewayo wannan lokaci mai albarka, wannan rana wacce take ma'abociyar daraja, inda muke taruwa don gudanar da maulidin shugaban annabawa alaihi salatu wassalam. Muna taruwa don girmamawa da nuna soyayyenmu ga wannan shugaba wanda Allah ta'ala yake girmama shi, ya umarci bayi ma su dinga girmama shi. To abin da yake tara mu a nan shine kurin mu ma girmama annabi muke yi. Allah ƙara masa tsira da aminci.
آمين.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وشفاء. جزت قدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا وراء. ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. خير أرض سويت في سماء بك دالت ما داولتها سماء.
صل يا
ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. يا رأى الله طيبة من رياب داب فيها الهوى وداب الهواء.
صل يا
ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. شاقني في ربوعها خير حي حل لا زينب ولا أسماء.
يا
ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وأدني نفسي الدنو ولكن أين مني وأين منها الوفاء.
صل يا ربنا
سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. غدرتها الذنوب أرجع والفقر بعيد ما تزنأ الأرجاء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وبحار ما بيننا وكفار ثم سهراء بعدها سهراء.
صل يا ربنا
سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. فمتى أقطع البحار بفلك ذي بخار كأنه هوجاء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. ومتى أقطع القفار ببحر من سراب تخوض بي وجناء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وشفاء. في رفاق من المحبين كل فوقه من غرامه سيماء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. جسد ناهل ودرف كريه ظل يحمي وهامة شأثاء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وشفاء. أضرم الوجد ناره بحشاهم ولسقل الغرام ناه وناء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Juzta qadran. An san dai wannan littafi wanda yi shi ko? Shehu Yusuf Nabahani, Hibbun Nabi, Hibbun Nabi. Wannan sun ci rututa mala. Shehu Yusuf Nabahani duk duniya an san shi da annabi. To karewa ma Shehu Ibrahim sahibul faidatu Tijjani malam ya tsara masa, ya tsara mara. Ai mu a gurinmu shikenan karansa ya kai tseko. Eh, wanda idiwani yace na yadda wannan babban hadimin annabi ne. Malam ai an dai da ka san me aka zuba a diwanin, ka ji wanda idiwanin nan ina cewa wannan ba ƙaramin mutum ba ne, wannan fiyayyen, wannan shugaban masu hidima ne. Aiko ya cancanta a girmama shi. Shehu Ibrahim ne masa wannan kirari. Fa Ka'abun wa Hassanun wa Najlu Rawahatin wa Yusufu wal Busiru khairu khadimi. Wa Yusufun Nabahani kenan. Wato wani irin mutum ne mai ban mamaki. Shehu Yusufun Nabahani a duk duniya ba shi da komai sai annabi. Ba zuciyarsa ba ta jin motsin kowa sai shugaba. Mala ya ɗau alƙalami zai rubutu ba kan annabi ba, ba zai iya ba. Saboda haka wannan mutum ne na Allah, muna ƙaunar samala, muna son sa. Shehu radiyallahu anhu, kaji Shehu ina girmama shi mala. Yace wa Yusufu, Shehu Yusuf Nabahani kenan, wal Busiru da al-Imam al-Busiri, yace khairu khadimi. Wannan an kana neman manyan khadiman annabi ka same su to shikenan. Allah ya ba mu albarkacin su. To Shehu Yusuf Nabahani a cikin Ɗaibatul Garra wani kishi ne ya kama shi malam da iduba iga Busiri. Shi sa a halar annabi ba da wasa ake yi ba. Ya ga Busiri ya yi Ummul Qura. Ummul Qura ba ita ce Hamziya ba? Ina cewa kai fatar ƙaruki ya kal anbiya'u ya sama amma dawala ta sama'u lam yusawu ka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u innama masalu sifatika linnas kama masalan nujumul ma'u. Ina tai masa yabo, ina cewa laka zatul ulumi min alimul gaibi wa min hali adam al asma'u. Shehu Yusuf Nabahani ce to tunda kai Ummul Qura ba maka kenan ba, ina to kaɗan saurara, ni kuma zan yi Madina. Eh, ni kuma Madina zan yi, ita ce Ɗaibatul Garra'u, Madina kenan. To da Maka da Madina ina ne gaba? Eh, haka ne. Madina ita ce gaba da ko'ina. A ce ga wani guri a duniya ko a nan ƙasa ko a nan sama da ya kamo matsayin Madina, zai yiwu? In dai guri sunan wannan gurin, to billahi lazi Madina ta fi shi matsayi.
Madina ta fi shi, saboda nan babban lamari yake, nan babban lamari yake malam, nan muradul kauni yake sallallahu alaihi wasallam. Shehu Yusuf Nabahani ya ce juzta qadran ya Rasulallah, duk wani matsayi, duk mukami, duk buwaya, duk alƙadari, Shehu Yusuf Nabahani ya ce ka wuce wannan mukamin. Ba wai ya kai kansa ba. Ka san mu sai mu dinga cewa manzo Allah ya kai mukami kaza, ya kai mukami kaza, ya kai mukami kaza. A gun a mazhabar Shehu Yusuf Nabahani ba a faɗa haka. Ce ake ya huce mukami kaza, ya huce mukami kaza, ya huce mukami kaza. Duk mukami in dai wannan sunansa matsayi da daraja, to annabi ya wuce wannan gurin sallallahu alaihi wasallam. Fa to fa sababu zalika, tunda duk mukamin duniya ka wuce shi, su kwa iya mutane ba kowa iyakan mukaminsa yake ba. Eh, wanda aka ce sarki ne ba iyakan wannan mukamin ya tsaya ba, to ba akwai ɗan gaba da wannan mukamin ba kuma, to ai bai je nan ba ko? Wanda aka ce gwamna ne ba iyakan wannan mukamin ya tsaya ba, ko nan ne muntaha? Eh, wanda aka ce yau shine shugaban ƙasar Najeriya ba iya matsayin da aka bar shi kenan ba. Amma ta yi akwai wanda zai bugo ma waya ya ce gobe ka zo muna neman ka, ko ba ka bane? Wataƙila sai ka ganan da nan ya tafi. Eh, to haka ne, shi ne just ta ƙadran fa'u sababiya sunan wannan. Fa sababu zalika, saboda haka ma amamaka khalqun, babu wata halitta a gabanka ya Rasulallah. Ba wani abin halitta a ce wannan ya kai matsayin manzan Allah, babu shi. Wannan sai Allah ma, wannan ya isa da ka mukami mala, ya isa da ka martaba annabi Muhammad. Shehu Busiri, Shehu Yusuf Nabhani ya ce fauqakallahu, Allah ta'ala kaɗai ne a samanka, domin annabi Muhammad bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, kuma shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne, Abdullahi wa Rasulu. Shehu Ibrahim ya ce iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, ke dai ka ce bawan Allah ne, shugaban halitta Allah ne. Wannan matsayin haka za ka faɗa. Kakka ce masa ɗan Allah ne, ka koma Kirista kenan. Karka ce kuma shi Allah ne, ba Allah ba ne, bawan Allah ne, Abdullahi wa Rasulu. Ya ma fi son a ce shi bawan Allah ne. Shehu Yusuf Nabahani ya ce fauƙakallahu, Allah kaɗai ne a gaba da kai ya Rasulallah. Wal baraya, amma duk abin da ba Allah ba su ne baraya, wara'u suna bayanka. Wal baraya, talikai gaba ɗaya suna bayanka. Kaf kaf ɗin halitta. Wannan ƙa'ida fa tana da wuya mala. Ka ce wai duk inda mai martaba ikai da martabarsa, malam in ya ga wani ba gigicewa zai ba. Eh? Maratibu ba ga sunan muna ganin su ba. Wani ya ce duk birnin Kano ba wanda ya fi ni iya turanci, ya isa? Ba zai iya ba. Billahi lazi yana jin wani, in ya ji wani yana yi sai ya ga ashe shi bebe ne ma bai iya komai ba, kurma ne ma bai iya faɗa komai ba. Mutum ya ce yau a duk Kano ba mai ilimi na? Malam ka Ka san dai iya abin da ka sani, amma in wani ya zo sai ka ga kai ba ka san komai ba. Haka ne kuma Allah ba shi da iyaka. Inda ake faɗar wannan ƙa'ida ba tare da tsoro ba sai akan Annabi Muhammad. Ba tsoro. Ilimi waye kai shi? Kyan jiki fa? Subhanallah. Shehu Yusuf Nabhani ya ce walbaraya wara'u, talikai duka suna bayanka. Sai ya ce khairu ardin sawaita, khairu ardin sawaita, mafificiyar ƙasan nan da ka zauna a ciki, hiya sama'u, ita ce sama. Ni a guna, in ji Shehu Yusuf Nabhani, an aka tambaye ni ina ce sama, to Madina ita ce sama. Ko? Nan gurin ya ɗauko maganar al'imamul Busiri. Ko? Ina cewa wato farkon hamziya yake cewa kaifa tarqa ruqi yakal anbiya'u, ya ce ya sama'an ma dawalat ha sama'u, ya mamakin wata sama wacce wata sama ba ta yi gasa tsaho da ita ba. To Shehu Yusufu yana zuwa sai ya ce a'a, khairu ardin, mafificiyar ƙasa sawaita wacce kake zaune a cikinta. Yanzu a ina yake a zaune? Allah Allah ka kai mu Madina.
Amin.
Wata buƙata ce ta taimaka kikikaka a gabanka, a'a laifuka ne suka yi ma yawa, zunubi ne ya nauyayi bayanka, ka rasa yadda za ka yi. Malam, babban magani tafi Madina. Allah laita shi'iri halli ainiyar lamhatun lirradatihi. Masu ishiriniya kenan, dama nan gidan ishiriniya ne. Alalaita shi'iri halli ainiyar lamhatun lirradatihi. Kai can ƙaramin sani na, a sabiƙin ilimin Allah ya ƙaddara ku zan je in yi kwalli da raulan nan. Kullum ka dinga addu'a, ka dinga addu'a, Ubangiji ya sa kana da rabo, ya sa kana da rabo na ya sa kana da rabo na saduwa da Madina. Malam, Madina akwai aiki malam. Madina gidan ahababu ne, ɗan duniya ba yi da rabuwa nan. Za ka Madina zuciyarka ka tafi da shauƙi na annabi, ka je da idan basira ba da idan wasa ba. Ka tuna cewa wanda ƙur'ani yake wa yaban nan shine a gurin. Ai ya ishe ka muƙami, ya isa. Ka tuna cewa sayyidul kaunaini wa saqalaini shine ka doshi inda yake. Billahi lazi wani in ka je haka ba gurin kuka za ka je yanayi. Ka ganka a far, ka shiga masallacin nan ka ji kana tafiya ciki, kama je gaban rauza, wani yanayin in ya same ka ji za ka yi bukatun ma ka shafa su ka ji ba sa nan wallahi. Ganin wannan rauzar sai ka rasa to wai me ma zan roƙa ne ni? Ce nan ne inda shugaba Shehu Ibrahim yana aral hujuratul khalidati ka annama habibi habibullahi ma zala man taqal ka anna rasulullahi bil baiti hadir yusamiruhu shaykhan. Ce mala in naje idan naje gurin nan sai in ga ni kawai sai in ga kamar ma ga shugaban a gabana, ga sayyidina Abubakar, ga sayyidina Umar suna magana da shi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka shiga masallacin akwai gurin da ake kiran wani al'amudi Sunansa Usduwa na Tulufo. La ilaha illallah. Shi wannan al'amudin a jikinsa ike jingina in baki suka zo. La ilaha illallah. Da kaga an rubuta wannan Usduwa na Tulufo ɗin, sai gaban ka ya faɗi mana, sai kaga kamar gashi a zaune sanda bakin suka. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shugaba, wannan shugaba, Allah, Allah ka ƙara mana ƙaunarsa. Ka ba mu, ka sa ka yadda mi masa ladabin da kake so a yi mana. Akbar. Shehu Sunna Bahani ya ce khaira ardin sawaita, mafificiyar ƙasar da ka zauna a ciki, fahiyar sama'u. To ai kana jin fa abin da ya ce, wanda di'i haƙuri a bisa tsanance-tsanancen Madina, ka shiga cikin Madina ka ji rana ta ƙwalle ka, ka ji wani zazzaɓi a jikinka ko ka ji wani hali na rashin lafiya, manzo Allah ya ce ladan wannan abun ma ce ta kazan yi a gurin Allah. Ita a sararin ta kenan. A cikin wani littafi Wafa'ul Wafa na tarihin shugaba, shugaban halitta suna tafiya da wani sahabi, sai ƙura ta taso, da ƙurar ta taso sai ya rufe hancinsa, sai shugaba ya sauke masa hannu, ce cire cire, da na rufe hancinka, wannan ƙasan magani ce. Ina cikin Madina, ƙasar ta magani ce, ba irin kowace ƙasa ba ce. Allahu akbar. Idan kaga maciji a Madina ba ruwanka da shi, in kaga ƙwaro a Madina ba ruwanka da shi, ka fita daga harkarsa, saboda nan gurin matattarar rawuka ce, arwahu ne suke kaiwa suke komowa. Malam, lokacin da ana tsaka da wannan abin da ake lulluɓe hancin nan kwanakin baya, wai aka ce wai ba a da lafiya, wai duniya ce ma bata da lafiya. To lokacin ana tsakiyar abin nan ba a zuwa ko ina. To an ɗan fara ɗan izinin a fara fita, sai Allah ya kaddara za mu je Madinatu. Muka shiga Madina malam, lokacin duk ba a buɗe fara zuwa sosai ba. Billahi lazi da muka shiga bayan raudan nan, inda usduwa na tulofo ɗin take, wajen inda ake cewa ahali siffa suna zama. To sun sa an sa wata kangiya haka, wani abu kamar yadi, kamar wani abu, ba za a tsallaka gurin cikin rauda ba. Wallahi malam, da muka je ni sai da na nuna wanda muka tafi tare da shi, wasu tsuntsaye ne yan ƙanana ƙanana malam, ba su fi girman ɗan yatsan nan ba. Billahi sun fi dubu a gurin nan, a bayan rauda malam. Ga su nan fulula a ƙasa, a inda mutane suke zama, to mutanen ba sa nan, an ce kar su fito, ba su da lafiya. Wallahi tsuntsaye ne malam, ga su nan shuru malam. Ce la haula wala quwwata illa billah. Nan gurin ai mahallin ladabi ne malam. Shugaba ne fa a gurin malam. Sayyidul awwalina wal akhirina. Majalal asma'i was sifati. Mabayyana sunaye da sufofi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya je Madina ya ji daɗi. Ka je Madina duk buƙatar ka ta biya. Idan baka taɓa zuwa Madina ba, akwai aikin addu'a ka dinga sawa ma a nema. Allah ya kawo yadda za a yi ka tafi Madina. Akwai ɗan uwa na faɗa, ya ce malam na ji ka faɗi wata magana. Na ce na'am, wace magana ce? Ya ce wata ran ka zo nan maulidi kai ta zancen Madina, kai ta zancen Madina. Ya ce sai na dinga addu'a kullum da asuba, sai na yi addu'a Ubangiji ya kai ni Madina kullum ta Allah. Ya ce wallahi Ran wata Alhamis ina zaune, shi ke gaya min fa, Allah ya masa rahama, ya tafi ga Allah. Yace ina zaune kurin sai ga wani bawan Allah ya tsallako, ya yi fakin a gefen titin can, shi kuma yana nan gefe a kan benci yana zaune. Sai yaron nan ya zo ya ce, baba barka da ya gida. Yace aiko na aka yi wajenka. Sai to waye aiko ka? Yace a'a baka san shi ba, dan ni kai na din da nazo aka ga baka san ni ba. Yace ƙwarai kuwa. Sai ce ga wannan, sai zaro naira 50,000 sai ya bashi, ya ce ka je ka yi fasko, an biya maka zuwa maka. Sai ce to yaro ka bani kuɗi, ka ce ni ban san ka ba. Yace wallahi tallahi baba ba za ka san ni ba, har ka je ka dawo din ma ba za ka san ni ba. Shikenan. Sai ya ce to na gode, ya ce zan dawo rana ita yau na karɓi faskon a jiya a shirin tafiya. Shikenan. Take sa aka buga wa 'ya'yansa waya, suna kasuwa, suka zo, ce to kunji kunji, kullum sai ne addu'a Allah ya kai ni maka in je in ziyarci manzan Allah. Ya ce to wani yaro yanzu nan ya tashi ya ga 50,000 ya ce a je a yi mun fasfot, rana ita zai zo ya karɓa. Nan take malam suka tashi suka ɗauke shi aka tafi wajen fasfot. Kafin Alhamis fasfot ya zo. Alhamis ɗin sai ga yaron nan ya dawo. An yi fasfot ɗin, baba ya ce an yi. Ya ce to ga shi karɓa. Ya ce to sai an jima. Ba kwana uku sai izo i gaya masa, ya ce to fasfon na an kai shi wajen da za a sa biza da kaza da kaza a shirin tafiya, ka saurari ranar da tafiya za ta zo. Ba daɗewa ya gaya masa, ya ce to rana kaza ga fasfot ya fito, komai da komai, izo i kawo masa da guziri mai yawa. Ya ce kuma Allah ya kai ka lafiya, ya da kai lafiya. Rana kaza kuma 'ya'yanka tunda sun san yadda ake yi su kai ka airport ka je ka tashi ka tafi. Ya je idawo, tunda idawo yake gaya mai ce kaga yau na fi wata 5 da dawowa, wanda i kama da yaron nan ban kuma gani ba har yanzu. Wanda ya aiko shi kuma bai gaya wanda ya aiko shi ba. To dama kuma shi ma daf ike da koma ga Allah shi. To yanzu ya tafi ga Allah. Allah ya gaya masa wanda ya aiko din ya aka yi. Tsananin shauki zuwa ga Madina haka yake. Zuciyarka ta dinga begen zuwa Madina ba alheri ne. Isa manzan Allah ba wasa ba ne ba. Mutane su suna wani irin wani hange ne daban. Shi kwa lamarin Allah ba haka yake ba. Zuciyar mutane tana shata musu wani abu, suna zaton annabi haka yake. Nan kwa mai san annabi ma ya wuce nan gurin, mai san shugaba ma ya wuce nan gun. Haka yake. To saboda haka sai ce mafificiyar ƙasa wacce kake zaune a cikinta fahiyar sama'u, ita ce sama. Bika ɗalat, da kai Madina ta buwaya, da kai Madina ta yi tsaho, ma ɗawala ta sama'u, ya ce ko samman bakwai ba su gaya mata tsaho ba, saboda kana nan a ciki. Shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wani abin ta'ajibi da yake bani mamaki mala, in ka je Madina idan aka yi sallah a zahar, to kaga ƙofar da ake shigowa ita ce babu salam. To in ka zo kai gaisuwa ka gaida shugaba, to ga wasu ƙofofi guda biyu nan, akwai babbar wacce za ka fita, sunanta babul baqi'i, akwai ta gefenta ita ce babu Jibrila. Mala'ika Jibrilu da ike Safa da Marwa a gidan nan, to.
To in ya zo ta wannan ƙofa yake shigowa, sunanta Babu Jibrila. To in ka fito malam za ka ga mutane an tsaya an yi jugun-jugun a gurin nan. Mahabba ce take kaiwa take komowa. Mutane za su ja da baya suna hangen dungun wannan alƙubbatul khadra'u, koriyar ƙubban nan malam tana walwali malam. Malam sai dai kaga hawaye ina zuba daga idan bayi. Wai wani kuma ya zo ya ce da su zai musu wai bayani. Malam tafiya ta yi nisa, mutane suna cikin dausayin da kai baka san aina suke ba ma.
Su ma ba san da suke ba.
La ilaha illallah. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ka kaddara mana zuwa wannan guri. Allah ka yadda kai mana lamana. Yara Allahu ɗaibatan. Allah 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 ka kiyaye Madina min riyadun, wacce ita ce dausayi da ba fi halhawa. So yayi daɗi a Madina. Muna tafiya da Shehu Ali Harazimi a cikin Madina mala. Billahi lazi idan ya hango leda ba zai batta ba, zai aje a ɗauko leda can, aka ɗauko ta sai sa aljihunsa. Sai kaga leda a ƙasa a Madina ka kasa ɗaukewa. Ci ai hidima muka zo yi. Wallahi ledojin nan Najeriya zai taho da su. To ce a Madina ina zan yi zubar da leda kuma. Sha'anin shugaba ba wasa ba ne malam. Waɗanda suka san shi zauƙinsa ya shiga zuciyarsu. Suna jin wata tafiya ne da wani baya iya magana akan abin da suke ciki. Suna cikin wata duniya ce wanda billahi lazi wanda in ba a cikin duniya kake ba baka san me suke yi ba. Yace wa dabal hawa'u, iska ta yi daɗi a Madina. Ka je ka gani mana. Ka je Madinan ka gani yamman nan in ta yi sai ka ga ka tabbas a aljanna ce wallahi. Haba mala, ƙanshin raudan nan wani irin ƙanshi ne mala, canjawa yake yi. In wannan ya fito sai wannan ya fito. Shehu radiyallahu anhu yace wa adkhulu jannatin na'im. Ce bayan Allah kun ganna a cikin aljannan ni'ima. Ce wallam amut, kuma abun mamaki ba mutuwa ba komai. Ce biyumna habibi, albarka annabi ce ta sa. Ce za ku mu gayatun ni'am. Ce ƙarshen ni'ima kenan. Allahu akbar. Allah ya kai mu. Malam akwai ran shekarar da muka je, billahi lazi a gabana wani bawan Allah da ya shigo, kuma rigar da isa ma t-shirt ce a jikinsa. Ya kaga akwai wata tsaga haka an mata babban wani abu a ƙasanta. To in ka leƙa za ka ga an rubuta haza darihu rasulillah, da wani koren da wani jan yadi mala, da wani rubutu mai zai ba a jiki. Ce haza darihu rasulillah. Da ileka ya ce assalamu alaika ya rasulallah. Malam sai kurin ya faɗi ya mutu.
Take.
Yi take. Yan sandan nan suka yi ta shigowa, gashi akwai jama'a. Shauƙi ya tafi da zuciyarsa malam. Ai malam shugaba Allah alaihi wasallam. Isa wanda yake da shi ba shi da lokacin yin wasa. Wanda yake tare da annabi ba lokacin yin wasa. Eh, shi za ka ji shau yana cewa a ya nasu khallul hazla. Ku rabu da wasa. Ba lokacin wasa wallahi. Ba lokacin giba. Ba lokacin zantuka ba gaira ba dalili. Ba lokacin Hira haka kurin ba gaira ba dalili, ba wannan lokacin wallahi. Haka yake. Allah Allah ka ba mu albarkar shugaba. Shehu Yusuf Nabhani ya ce shaƙani fi rubu'iha khairu hayyin, ya ce fiyayyen rayayyu wanda a rayayyu kaf babu kamarsa, ya ce shi ya begantar da ni fi rubu'iha, in ganni na sauka a Madina. Khairu hayyin halla, fiyayyen rayayyu wanda isauka a cikin Madina. Ka san Allah ne izaɓar wa manzan Allah Madina. Ranar da izo fatahu Makka, ya ci Makka, Makka ta koma gidan musulunci, ba abin da kake ji sai ambatan Allah. An ce Bilalu ya hau saman Ka'aba i kwalla kiran sallah, ya yi kiran sallah. Maka ta zama Allah ya halatta wa manzan Allah ita. Jigajigai waɗanda ba a iya tararsu a Maka sun zo gaban annabi suna ba komai ba ne su, sun sallama sun yadda. Wancan ya zo kasurgumin kafiri a da ya musulunta, wancan ya zo ya musulunta. Sahabbai suna kallon shugaba ina murmushi, ina murna, ina jin daɗi. Sai suka haɗu suka ce tofa muna ganin yau zaman Madina ya ƙare, shugaba ya rabu da Madina yau. Dama dalili ai mutanensa ne suka basu imani ba, to yau ya cinye Maka gaba ɗaya, duk gumakan da suke Maka an share su, banda ambatan kalmar tauhidi baka jin komai. Suna tahassuri a zuciyarsu, suna bakin ciki. Yau shugaba kuma Madina, zai wuya mu koma Madina tare da shi, ya zo gida, kowa ya fi son inda yake. To yanzu shugaba ya dawo gida, ya dawo Maka, muna ganin koma Madina ba za ta yiwu ba. Sai ya ce me naji kuna faɗa? Ya Rasulullahi, gani muka yi saboda matsalolin da suka sa kuka bar Maka sun kawo yanzu, muna ganin zaman Maka ya dawo. Sai ce a almahaya mahayakum, rayuwa ta taku ce wallahi, wal mamatu mamatuku. In kuka ga na bar duniya a wani gu sai a Madina. Ai koma zami nan mun batta dan zatin Allah ne, da haka ba za mu sake dawowa kanta ba. Wannan aikin auliyau kenan, su bar abu komai daɗinsa komai nagartarsa, in dan Allah suka bar shi ba za su sake dawowa kansa ba. Manzo Allah ya ce da su Madina za mu koma. Ga tafiya ba malam, tashin hankali, ka tafi da ka je ka shiga mota ka ce a kai ka Madina, ka ga tafiyar da za a yi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wa'adatni nafsi, zuciyata tana yi min alƙawari addunuwa na kusanci da Madina. Tana cewa ka yi haƙuri, zuwa Madina zai yiwu. Da zuciyarmu haka take gaya mana. Insha Allah zuwan kuma zai yiwu ɗin. Zai yiwu. Walakin to amma aina minni, wane ni da iya zuwa Madina? Wa aina min halwafa'u, waye yi isai, wane nafsu zuciyar da take min alkawarin zuwa, wane ita da iya cika wani alkawarin? Kamar mai magana zai ce haba Shehu Yusuf Nabhani, kana ganin kai baka isa ka je Madina ba? Yace wallahi ban isa ba, ban isa ba. Ita ma nafsin tawo bata isa ba. Kamar me yasa? Yace gadara ta hazzunubu arja'a.
Yace na farko zunubai sun nauyayi zuciyata har sun karya mata kafa. Zuwa gun annabi sai mai tsarki, sai tsarkakan bayi sallallahu alaihi wasallam. Wal qafru ba'idun, ga kuma tafiya mai nisa ce, daji tsakanina da Madina akwai nisa. Mata suna'ul arja'u, wai shin gurguwa ta iya me za ta iya yi a cikin nisan tafiya daga nan zuwa Legas? Me za ta iya? Za ta iya komai ba. To nan tawazu'u ne na bayin Allah, suna nuna wa mutane yadda ake yaban shugaba, yadda za ka je gaban mai girma ka tafi da ƙasaita? Wane kai? Wallah ba za ka je da ƙasaita ba. Mun sauka a Jidda. Shehu Ali Harazimi ana zaune, an zo wajen sikirinin, an yi sikirinin, an gama, an fito, mun fito gaba ɗaya. Malam yanzu kana jin iskar cikin garin Maka, Jidda. Sai ce da mu yanzu me za a yi? Sai ke a wai da zama za a dan huta. Yace ba a je Madina ba ina hutu? Ce ai sai mu kama hanya ko? Nan take aka kira wani ana neman mota. Da yake ka san wata safa kamfanin da kuka shiga su za su neman muku doguwar mota ku shiga wajen mutum 60 ne a ciki ko sama da haka. Sai ce ice mi gaggawa tafiya Madina, ba ma tsaya sai wannan doguwar motar ta cika ba. Nan take aka kira wani bawan Allah yana da wata jeep, aka zo da ita, aka jawo, ana tafiya ana tafiya. Can an jima sai ka ji ce Allahu Akbar. Can an jima ka ji ce Allahu Akbar. Saboda haka aka zo ga mota mai kyau an kawo. Sai ice to ya za a yi? Sai aka ce a buɗe gaban motar a gyara. Sai ce waye zai shiga gaba? Aka ce a shehu kai ne za ka shiga. Za a je Madinan akwai wani babba dama an za a Madina? Ya ce billahi lazi wanda ike ra'ayin shiga gaba ya shiga, ni ba zan shiga gaba ba. Ya ce wanda yake so ya shiga ya shiga, amma da ni da ku a nan duk abu ɗaya ne, a sa na tsakiya ma mu shiga. Wanda aka yi sa shi a tsakiya, wasu ka koma baya, ce ko wasu ku shigo mu yi kafaɗa sosai. Aka yi layi da shi aka zauna. To shine an fara tafiya, mun shiga wani gidan mai za a ƙara mai. Sai ce da Allah ina da magana. Na'am. Ya ce ina so in tunatar da ku cewa kowa ya san dai inda muka nufa yanzu. Sai yake cewa mun nufi babbar fada ne yanzu. Ya ce ina buƙata, ina ba da shawara kowa ya cire takalminsa ya sa a jakarsa, domin gurin manya za mu je. Za mu je gurin babba. La haula wala quwwata illa billah. Kowa ya ɗau takalminsa ya sa a jaka ya kulle shi. Yake kuma a lazumci salati zuwa mu je Madina. Ta salati. Dama shi a jikinsa daga yar shara sai wando kenan. Kaka ƙara wani abu bayan haka. Sai carbinsa a hannunsa, a kansa babu hula ba rawani. A haka muka je Madina. In ana tafiya ana tafiya ana tafiya, in ya kalli duwatsun nan malam, yadda kaga hawaye ina ta zuba malam, ta zuba ta zuba. Kan aje Madina ya zama wani iri malam. Wallahi hawalul mahabbati kenan. Haka yake. Isa sha'anin soyayyan nan ba wasa bane malam, wasa bane. Nan ne jauharin lamarin Allah, ƙwayar lamarin gaskiya ya tattara a cikin da'irar san annabi. Annabi ba wasa bane malam, wallahi malam.
Amma ya danganta da abin da Allah yi maka baiwa da shi. Ƙwarai. To shine sai ya ce wa biharun, akwai koguna ma bainana tsakaninmu da Madina, wa kifarun da fako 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 tsakaninmu da Madina, sun masahara'u, sannan sahara ce ba da ha sahara'u bayan wata sahara. Haka rijalu za ka ga suna tafiya. Ran da muka je, Shehu ya ce akwai rijalan da saboda hankoran su zo Madina, idan tafiya ta tafiya guzurinsu ya ƙare, fitsarinsu ma suke sha, amma muradinsu su ga sun iso nan gurin. Ya dinga kuka, ya dinga kuka. Ranar da muka je Madina bayan mun sauka ana masauki, ya ce duk a zo ina tare malam, sai ke ce da kuka. Ya ce ba wanda ya tambaye shi, ya ce kukan da ko ga ina yi, ina tausayin mahaifina. Malam za ka ji ni ban taba jin ma labarin mahaifinsa ba, sai dai in wani abu ya shigo ce malam ma haka yake kaza, malam ma haka yake kaza. Amma a ran da muka je Madina yana wannan kukan, ya ce ina tuna mahaifina, da kukan zuwa nan aka koma ga Allah, ba a zo ba, ba zo ba. Haka ya faɗa. Allah akbar. To shine nan sai ya ce famata a kaɗa'ul bihara, yaushe har na samu damar da zan yanke wa'annan koguna bi fulkin da wani jirgin ruwa zi Bukharin ma'abocin hayaki, ka annahu hauja'u, kai ka ce shi guguwar iska ne. Ina ma zan samu ƙasaitaccen jirgin ruwa. Nan faddin rumuzi yake yi akan lamarin, wato shi ake nema, shi ake nema ka ji shi da ruhin kamala. Ka san wani abun an baki ya faɗa, baki ya faɗa, baki ya faɗa, wani abin iya bakin ne. To amma akwai aikin ruhi yana nan, ko ba haka ba? Akwai aikin ruhi. Wa mata a kaɗa'ul kifara, yaushe har na samu dama na yanke waɗannan faƙo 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 dazuzzuka bi baharin min sarabin, da kogin kawalwainiya, ta huɗu bi wa jana'u, wanda taguwa mai ƙarfin baya ta dinga kutsawa da ni cikin wannan dazukan, in tsallaka in je in gaida fiyayyen talikai sallallahu alaihi wasallam. To kai kaɗai zaka tafi? Yace a'a, fi rifaqin minal muhibbina, ai a cikin ayarin masoya nake so mu tafi. Masoya. Ashe kaga shehu yana nan ina wasu maganganu ne a nan, kamar yana magana tafiya irin wannan ta zahiri da ake yi, kamar kuma ba ita yake magana ba, wata magana ce daban ta rijalu mala, tafiyar su zuwa ga Allah. Haka ne. Wata rana mun je Maiduguri gidan Shehu Abul Fatih radiyallahu anhu. Shehu Ali Harazimi a wannan shekarar da aka je maulidin da dare i, to ni a zato na tashi zai a tafi filin maulidi, sai ce a ba inda za mu nan ma a nan ma maulidin ne a cikin ɗakin da muke, a can nesa ne kuma ko maganan ma wajen taron baka jiyowa. Yana zaune a ɗakin nan, a nan ya kwana yana ta salati. A can filin maulidi ana ta maulidi, amma da asuba sai ga Shehu Abul Fatih ya shigo ɗaki da izauna suka gaisa, ya ce alhamdulillah, ice mun tsallake daji. Ya fatiha da salatul fati, a yi addu'a. Iya kalmar da ishigo i gaya masa kenan, ya ce mun tsallake daji.
Eh, wanda zance ne. To kamar shigen wannan ne ai da ice firi faƙin minal muhibbina, za mu tafi gun annabi a cikin wani ayari na masoya. Kullum fauqahu min garamihi sima'u. Su wa'annan masoyan kowanne da ka kalle shi za ka ga tsananin ƙauna annabi ta sha kansa, ta sha kansa. Ba sai an gaya maka wannan ina tattare da wani abu ba. Eh, an masa alama, san ya keta su, ya ratsa zuciyarsu, ya ratsa zahirinsu da baɗininsu.
Wallahi ya
Ah, shi dama al'amari ko na nan duniya ne malam, ba ana kaiwa jallin da ike ratsa ɗan adam ba. Eh, yanzu ba akwai hoton wanda ana nuna ma shi zaka ce wannan ba ƙaramin ɗan daba ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Ko sai an ma bayani?
Wallahi ba sai an bayani ba. Ana kallo za a ce wannan na
Eh, sai ka ce wannan limami ne na 'yan ƙwaya, saboda ta ratsa shi.
gaskiya ne.
Ko akwai wanda kana ganinsa za ka ce billahi wannan saraki ne,
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
wannan ko hakimi ne ko sarki ne ko wani abu ko mai unguwa.
Ko mai unguwa ba. Ƙwarai kuwa.
Eh, akwai wanda kana ganinsa za ka ce wallahi wannan ko likita ne ko wani profesa ne dai a cikin sha'anin boko, wannan ba ƙaramin ɗan boko ba ne, wannan abin ya ratsa shi ya fito. To san annabi ne ba zai fito ba?
Ya bayyana ba. Wane mutum? Wane mutum?
Eh,
Shi ne mutum ba zai can komai ba.
haka yake. Allahu akbar. Ce to me alamar tasu? Sai ce jasadun jiki ne nahilo, ya ƙe kashi. To kullun shauki mala wa ɗarfin ƙarihun, ga ido mai cizara kuka kullum.
Na cikin
Zalla ya hami, wanda ya kasance ina ta zubar da hawaye. Wahamatun sha'asa'u, ga kai yayi jirkice. Adramal wajdu narahu biha sha'u, wannan kunan bege ya kunna wutarsa a cikin zuciyarsu. Kullum kishirwa suke izuwa sado da annabi, kullum kishirwa suke izuwa. Shehu Ibrahim yana lastu ara ta'arisa qabla liqa'i, shi ya Rasulullahi ban sadu da kai ba, ina bacci, ina na ga bacci, aiki yana gabana, ban kai mukamin alfatahul akbar in ganka ya kazatan lama namun ban kai nan ba, ina ni na wani bacci, ba bacci. Wali siƙilil garami, su irin waɗannan rijalun saboda nauyin bege nahu sai ka ji suna nishi, wa na'u ka ji suna ni da dan dalilin bege sun yi nisa sun bar gidajensu, dalilin bege ya sa suna numfarfashi.
la ilaha illallah.
Haka Madina take wallahi, haka take. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa. To za mu tsaya a nan, za mu tsaya a nan wajen adramal wajdu narahu bi hashahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, idan wani lokaci nan gaba yayi kaɗan,
Na'am.
ina ganin ɗaibatul garra ɗin nan baiti ya kai 1000 fa, ya kai baiti 1000.
Na'am.
Kuma yanzu ina ganin yanzu haka za mu dinga barinta sai an yi shekara ɗaya za mu kuma zuwa mai shafi ɗaya mai rabin shafi.
A ina
Ai bai kamata ba.
ya kamata a dinga
Ya kamata a dinga samu haka kurin sai a ce ranar ɗaibatul garra ta zo,
yau shikenan, alhamdulillah.
ko ba haka ba?
An shigar.
Sai a zo a kuma yin, a kuma ɗorawa, gobe ma a zo a kuma ɗorawa, a hankali a hankali sai ka ga an yi tafiya mai yawa, an samu dama dalili a samu muhabba ne.
Ƙwarai kuwa, insha Allah. Insha Allah.
Allah yadda mana. Shehu Yusuf Nabahani Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Shehu na Shehu Ibrahim Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkanin ahbabur Rasul Allah ya saka musu da alkhairi a duk inda suke, waɗanda suka bayyana da wanda ba su bayyana ba, da na fili da na ɓoye.
Allah ka ba mu ƙaunarsu. Allah ka ba mu ƙaunarsu. Allah ka ba mu ƙaunarsu. Allah ka yarda da hidiman mu ga annabi. Allah ka raba mu da mutuntunin zamani. Allah ka sa mu tabbata masoyan annabi. Alfarmarsa a gurin Allah. Mu karanta Fatiha hadiya gare shi.